An yanke wa matashi hukuncin rataya saboda kashe mahaifinsa. Babban kotun jihar wadda ke zama a karamar hukumar Ike Igbene a jihar Akwa Ibom ta yanke wa wani matashi hukuncin kisa ta hanyar rataya. Kotun ta samu matashin da laifin hallaka mahaifinsa da kansa. Matashin mai shekara 31 a duniya ya hallaka mahaifin nasa ne a ranar 18 ga watan Nuwamba na shekarar 2018, sannan ya binne shi a cikin banɗaki. Yayin da yake karanta hukuncin, alkalin kotun Augustine Odoko ya ce laifin ya saba sashi na 326 na cikin kundin tsarin manyan laifuka na jihar na shekarar 2000. A bisa dogaro da sashin da alkali ya bayyana, kotun ta yanke wa matashin hukuncin kisa ta hanyar rataya. Tun da farko dai 'yan sanda ne suka gabatar da wanda ake zargi a gaban kotu bayan da aka same shi da aikata laifin. Ku danna subscribe domin samun labari da ɗumɗumin su.